Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 21, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Washe gari Fuzal waya suka yi da Yazid, ya ce zai zo gidan, za su yi magana shi da Malam. Yazid ya ce sai kun zo. Washe gari Manar bata sani ba, bai faɗa mata ba. Shukura ta zo wajenta, suna tsakar gida a zaune. Sai sallamar maza ta ji, tana daga kai suka yi ido huɗu da Fuzal tare da Amir. Dukkanin su yadi suka sa 20 kamaraya. Amir nashi fari, Fuzal kuma sky. Duk da haka sun yi kyau. Shukura ta kalle su san bata gane Amir ba, wanda ta gani da gashin Bamali, wanda gashi ne kawai normal. A ranta ta ce shi dai wannan Amir abokinsa duk masu uban gashi ne. Manar ta kalli Shukura ta ce shi ne fa saurayin na mai gashin. Shukura dai tunda ta ga yadin jikinsa ta san Manal cikin wahala za ta jefa kanta. Kawai amma sai ta shiru da bakinta. An ci sa'a Hajiya ba ta gidan, sun tafi yawon maula wajen danginta tare da ‘yarta kuma ƙawarta Farida. Manar tashi ce ta ɗauko sabon hijab ɗinta da ta siya mai hannu maroon ta saka. Duk tunaninta akan kawo kuɗin aure ake wannan meeting ɗin. Shukura ta ce ko dai akan kuɗin aure ake wannan shawarar? Me kika gani? Manar ta tambaya. No, ba komai, na san dai idan mutum bai da hali sai ki ga akan 10,000 ana ta shawara a kanta. Fuska Manar ta bata ta ce wai ku 'yan birni me ke damun ku ne haka? Kowace kuɗi kuɗi, shi yasa auren ku baya karko. Je ƙauye ki gani, wallahi yarinya tana mugun shan wahala amma ko yaji ba ta taɓa yi, kuma yanda take wa miji biyayya sai ki rantse duniya yake bata gabaki ɗaya. Ta ɗauki aure ibada ne, ta haƙura da jin daɗinta. Wasu mazan ma zaluntar suke yi kawai, amma kiga ta yi zamanta ta haƙura. Wasu ma suke ci da kansu. Duk sun fice a hayyacinsa amma babu bazawara matashiya. In dai kin ga bazawara matashiya to mutuwa mijinta yayi ko kuma wata babbar kaddara, amma ba dai akan abin duniya ta fito ba. Ki je ki gani yanda butar mai gida daban, kwanon cin abincin shi daban. Ba isa a sawa ɗansa abinci a kwanonsa ba, ko cokalin mai gida daban ne saboda ganin darajarsa da mutuntawa. Ana ba shi girmansa, komai sai da izininsa ake yi. Kawai ki ce Faruk talaka ne, za su yi shawara bai da kuɗin kawowa, za ki min wani kwane-kwane. To a haka nake son shi, ai ba ke za ki zauna min da shi ba. Shukura ta zaro ido tare da furta Allah ya baki haƙuri daga wasa. Amin, wannan ba wasa ba ne, cin fuska ne kika yi min. Ku dama haka kuke, ba ku iya magana ba sai kawai ku kwaɓa mutum magana. Shi yasa wasu idan suka yi aure suke faɗa da mazajensu saboda rashin iya sarrafa harshe. A koma baya a duba rayuwar iyayen mu, ai ba haka suke yi ba. Ko a bayan ido mace ta zagi mijinta gani ake yi kamar ma ta yi babban saƙo. Mukus Shukura ta yi. Wannan ina jin ku ke da ƙawayenki 'yan wajen aikin ku sun zo kuka haɗu kuna ta zagin mijin Yusra, kuma ita ma wawiya har da ita tana ta tsinewa mijinta tana zagin sa akan zai mata kishiya. Kuna taya ta, ita kuma ta saki baki tana ta tona kanta asiri. Wallahi ku gyara halinku. Halinku ba shi da kyau. Duk iya shege mu ma fa mun iya ta. Kuɗin nan mun san daɗin sa, hakura muke yi kawai. Zaki faɗa min magana. Ina ganin ki babba da hankalinki. Ashe ke ma wata ƙatotuwa ce kawai, gaɓuwa. Shukura ta ce to jaraba na ji, haba wannan masifa haka akan Faruk. Murmushi Manar ta ce ai ke ce ni ina da zafi gaskiya, to afuwan, cewar Shukura. Amir shi ya samu tiryan tiryan ya kwashe labarin komai ya ba Yazid da Malam. Saboda mamaki kasa magana suka yi, sai da ya cire gashin ma suka tabbatar. Nan take Malam da Yazid murna ta kama su. Kuma Manar ta burge su, hankalinsu ne ya kwanta da auren. Ƙarshe suka ce a sirrinta auren. Yazid da Malam suka fara tunanin mafarkin Farida da yadda abin ya faru. Wato Farida akan Manal take mafarkin. Gashi ita ta fara haɗuwa da shi amma ta wulaƙanta shi. Ta samu dama. Malam a ransa ya ce iko sai Allah. Farida ta yi wa kanta, ashe da gaske ne mafarkin nata. Amma ta gudu ta bar ladanta. Ita da uwarta mafarkin ya ƙare kam. Yazid zai ba su labarin mafarkin Farida, Malam ya sauri ya canza zancen ya hana a faɗa musu. Kusa da ce sisi ba za ku kashe ba a bikin.
Sannan kafin bikin insha Allah za a canja ginin gidan nan. Yazid ma idan ka karɓi takardun ka ka sanar min. Yazid shi dai mamaki yake yi, wata azurtawa ta Allah dare ɗaya. A wajen Yazid dare ɗaya ne ya mana wannan. Malam sai murna da farin ciki yake yi. Su Fazal suna gamawa suka fito har Yazid. Sai Manar ta ga Yazid yana ta murna. Sai ta ji wani sanyi a ranta, amma gogon Fuzal ko magana bai yi wa Manal ba, shi a dole ya gama hayewa. Yazid ne ya ce, ba za ki raka su ba? Manal ta ce, to ya kula ni ne? Ke Yazid ya daka mata a tsawa. Mikewa ta tare da tafiya rakiya, Shukura ta zauna sai faman satar kallon Yazid take yi. Ita dai akwai son mai kyau. Gabaki ɗaya tunda ta ga Yazid tana cewa zuwa gidan, tana fakewa da zuwa wajen Manal. Manal tana fita soro inda su Amir suke. Amir ce wa magana, ita ma suka gaisa ta share Fuzel. Ruwan fiye wata ta kawo, amma sai ta miƙa wa Amir ruwan. Ta ce, Amir gashi. Amir yana ɗauka ya ce, ina jiran ka a waje, ya fice abin shi. Yana fita Fuzel ya kalle ta kawai ya ki magana, sarauta ta motsa. Manal ita ma bata sani ba ta ce, mai martaba sannu, ina kwana, tana cin magani. Murmushi ya ce, ki bar ni na ji da abin da yake damuna Manal. Kika sake ba zan sake zuwa ba sai an yi biki. Ka ma isa, ta furta. Lalle ni kike cewa ban isa ba ko? To da ka isan ne? Idan ka isa ka nuna min isar mana. Kin ci abinci. Duk sanda na fito miki a mutum ba za ki iya magana ba. Shine yanzu kika raina ni ko? Manar ta ji bawan Allah da san girman masifa ta ce, dan kana gani na karama shi yasa ka raina ni ko Faruk? Baka san ni ba ne yaro. Dariya ya ce, shikenan zan wuce. Na kira ki anjima. Sanda kake kira na na kira ki ne anjima ya tambaya. Sanda kake kira na tambaya ta kake yi sai yau? Fuzel ya ce, to wannan masifar fa ta me? Ka fi kowa sanin ta ai. Sai na kira ki a waya ma yi magana, akwai abin da yake damuna, ki mun addu'a kawai. To ta furta tare da shiga gida. Amiru masifa ya fara, dan Allah mu je. Yadin nan kaikayi yake mun a jiki. Ni ma an jona min masifa ina zaman zamana. Dariya suka yi Malam da Yazid, kwana suka yi suna mamakin ikon Allah bisa ga wannan lamarin.
Mai martaba suka samu tare da sanar masa sun faɗa wa Abba za su kai kuɗin aure. Mai martaba Allah ya hane shi bincike da kansa sai ya ce zan yi magana da ɗan uwana ya yi binciken sosai. Amir ya ce tun yaushe ya binciken, ai ya gama komai, zai zo ma ya maka bayani. Sarki har da murna, ana gobe za a kai kuɗin. Abban Amir ya zo ya samu sarki ya ce na yi duk binciken da zan yi. Yarinyar 'yar malamai ce, ba su gaji sarauta ba amma dai suna da asali da rufin asiri. Nan take sarki ya ɓata rai ya ce me nufinka talaka ce? Abban Amir shi ma ya yi tasa kare ya ce a'a, babanta dai ɗan kasuwa ne na gaske ma kuwa ya shahara. Sarki ya tabe baki ya ce na rasa irin yaron nan mai kwashe-kwashen masifa. Ga yara an kawo masa na mutunci yaƙi ya ƙare a talaka. Bana murna da wannan auren nashi tunda na ga yana nuku-nuku, na san ba abin arziki ba ne a ciki. Abu ya ce tunda yana son ta ka ƙyale shi. Sarki ya ce ba ruwana wallahi, shi da mahaifiyarsa na san ba za su kare lafiya ba. Kuma ba ruwana ko baki te mishi ni babu ruwana. Allah ya gani na yi abin da zan iya, kuma ka san yan uwansa na gidan nan da mata na ko idan ta shigo ta zama Allah sarki a cikin su, babu mai shiga lamarinta, ni kuma ba zan tsawatar ba tunda shi ya ja a kansa. Abba ya ce wannan fa ba tsari ba ne yaya, babu wanda aka haifa da arziki ko mulki. Sarki ya ce ai ɗanka ne, ka je ku yi abunku, Allah ya sanya alkhairi, amma idan matsala ta faru babu ruwana. Abba ya ce tunda ka amince ba damuwa, sai ka faɗa wa uwarsa ita ma ta ji. Abba ya ce ba yanzu ba, sai an ɗaura za a faɗa mata. Kawai sarki ya furta ransa a jagule, tun bai kai ga ganin budurwar da iyayenta ba, ba ma ya marmarin ganin su. Washe gari Abba da wasu a cikin 'yan uwa da su aka kai kuɗin auren Manal, ita ma suka Salihu ne suka karɓa. Annatu sai murna take yi, ‘yarta za ta yi aure. 500,000 aka kawo kuɗin aure, amma sai ya zai da ce 60,000 ne. Su Farida suka dinga yi wa Manal dariya. Lefan ma ya zai da ce ko an haɗa kara kawo sai bayan an ɗaura auren. Babu ɓata lokaci Fuzel ya sa aka fara tsara gidan malam, gini mai kyau saboda kara zuwa ga gidan matarsa a haka. Alhalin kuma yana da kuɗi a ce ya bar iyayen matarsa a lalataccen gida. Suna shan wahala, ai abin a zage shi ne.
Kullum ana aiki ba dare ba rana. Malam ya ce shi ne ya samu wasu kuɗi yake gina abinsa. Yaran ba su sani ba. Su Farida sai iya yi ake yi har da cewa Manal za a tafi gidan talauci. A bar mana gidanmu na 'yan gayu. Yazid dariya kawai ya yi. Haka Fuzail yana zuwa zance a kan lokaci tare da bawa Shukura kuɗi tana tallafawa Manal ta ko'ina yanda ba za ta gane ba. Haka Yazid da Malam kakarsu ta yanke saka ta akawun Fuzail yake tura musu kuɗi a kan lokaci. Ai tuni gidan Malam ya canza da yaransa. Yazid wani kyau ya kara da haske. Kullum ɗinkuna yake sawa masu kyau yana fesa gayu. Hajiya ganin ba su da wata matsala komai a gidan shar a ci a ƙoshi ga makaranta yara suna zuwa ba matsala ga sutura. Yanzu sosai malam yana ta gyara halayensa wajen kyautata musu. Haka jikinsa yana ta sauƙi yana takawa kaɗan kaɗan har masallaci yana zuwa yanzu. Ga gida ya ɗauki kyau ɗagwas. Manar ta niyyar shan shagalin bikin Yazid ya ce babu bikin aure kawai za a ɗaura a kai ta. Farida suka dinga rariya ana mata habaici. Manal kuwa har da kuka. Tun da Belloti ya samu labarin auren Manal ya ce lalle Ja'i ya yi gaskiya. Wahala ta saka riga da wando a kai har da singileti. Amma ba komai bari na yi kuɗi wallahi kowaye bai isa ba sai na kai shi kara nan gaba. Annatu kuwa kayan gyara ta haɗa wa Manal aka kai mata kafin ta je. Manal bata sani ba Yazid ya ɗauki su Fuzail har wajen Annatu suka je suka gaisar da ita. Ita ma Yazid ya mata bayanin komai a sirri. Annatu har da kukan murna ashe arziki ne ya kira Manal birni. Ai kuwa ta sha kyauta a ɓoye saboda can ma da shigar talauci suka je kuma a motar haya. Fuzail ne ya ce da mai martaba Manal za ta zo ta gaisar da su ya ce kar ta sake ta zo ta bari idan an ɗaura shi kenan. Fuzail ya jawo shi ya ce ni fa idan aka takura mu barin ƙasar nan zan yi wallahi kuma ba zan sake zuwa ba ko da kuwa da yawo. Sarki ya banza da shi har ya tafi. Abban Amir ganin abubuwa za su iya kwaɓewa ko yaushe ya ce da Amir su yi shiri a saka ranar aure kawai. Tun kafin gulma ta je kunnen maman Fuzail. Sati biyu aka tsaida magana Manal ta yi mamaki amma malam ya ce haka ya ga dama. Dama an yi sa'a Manal a birni ba ta da kowa na ƙawaye sai Shukura haka Fuzail Amir ne kaɗai danginsa. A yau Farida ta je gidan sarki ta ji ana labarin Yarima Fuzail zai yi aure nan da sati ɗaya kuma yarinyar 'yar talaka ce a nan garin take. Ai Farida da kuka ta dawo gida ta bawa Hajiya labari. Duk ta haukace Yarima zai yi aure. Hajiya kamar za ta yi hauka haka take cewa sai na ci uban ɗan haru-haru. Ko malam ɗin ma an daina faɗa mishi makaryacin banza ba abin da ya iya sai ƙaryar cewa Farida za ta yi aure. Wasu wasa Farida kwana ce tana zubar da hawaye. Manal ta ji tausayinta ta dinga kwantar mata da hankali. Ta ce insha Allahu Fuzail naki ne yar uwa. Zai zo ya aure ki kar ki damu. Daula da kuɗin nan sai kin ci, sai kin hau jirgi sai mun je maka. Farida ta ɓata rai ta ce ki je maka, lalle ke ce ma kike auren ɗan sarkin ashe. Lalle to ki cire rai wallahi ko airport ba za ki je ba. Manar da zaro ido ta ce tab Allah ya sauke miki Farida. Wannan wace bakar zuciya ce da ke. Takalmi mai tsini ta ɗauka ta buga Manar a goshi. Goshin Manar ya fashe tare da kumbura saboda baƙin ciki. Za a yi bikin Manar shine ta fasa mata goshi. Dan a ga amarya da fasashen goshi. Yazid yana shigowa ya ga Manar tana danne goshinta da tsumma ransa ya ɓaci. Ya ce me ya faru? Manar ta ce Farida ce ta fasa min goshi amma ai dan kaɗan ne ya fashe. Ya ƙyale zancen kawai. Ai Yazid ya ce wallahi ta yi ƙarya bulala ya samu ya kama Farida sai da ya mata laga-laga sannan ya ƙyale ta yana ta masifa. Dan iskanci za a yi bikinta ki fasa mata goshi, ‘'yar iska kawai ‘yar baƙin ciki. Kemis ya kai ta aka yi wa wajen gyara suna dawa Fuzail ya zo sanye da shadda fara mai araha ya yi kyau. Fuskar Manal ɗin ya kalla ya sa ya tsaya ya ɗago haɓarta da kallo ya bi ta ya ce menene kuma ya samu goshin. Manal ranta a ɓace ta ce ba komai. Ya zaki ce ba komai waye ya miki wannan raunin? Farida ta furta tare da yin shiru. Tsaki ya ja kawai tare da furta ki yi haƙuri ba ta da hankali. Na ga alama. Manal tana kumbura baki irin na 'yan tabara ta furta amma dai ta san kullun Shukura ke kai ni wajen gyaran jiki yanzu ta dawo da gyaran baya. Dariya Fuzail ya ce gyaran yaushe zai dawo baya kuma baby. Manal ta ce ai dai an cuce ni kafin wajen ya warke fa. Amarya da kullutu a goshi.
Dariya ya ce, "Karki damu, Mai Manal." Kallonta ya shiga yi, ta yi masa kyau. Lace ne maroon, wanda shi ma cikin kayan da Shukura take kawo mata ne, an mata fitted gown. Ta yi zamzama jikinta, ta yafa mayafi. Kallonta yake yi yana jin nishaɗi. Manal fuska ta shagwabe masa ta ce, "Kamar kallo na fa kake yi, ni Allah kunya kake bani." Kyawawan idanuwansa ya lumshe. Manal ta awon gaba da imaninsa da wannan shagwabar tata. Manal ɗin tasa ta fara zama 'yan gayu. Kunya ta sa ta ta miƙe daga saman tabarmar. Ta ce, "Bari na kawo maka ruwa." Ta shige cikin gida cike da kunya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.